Ta'limul Qira'atil Arabiyya, koyon karatun Larabci tare da Abdullahi Ashwar. Darasi na 7.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shiri na koyon harshen Larabci. So kamar yadda muke gani, wannan shine darasinmu na 7, kuma shine dammataini. Dammataini ma'ana damma guda biyu. Wannan shine tanwini karo na ƙarshe. To dammataini damma ce guda biyu da ake sawa akan harafi. Idan mun lura duk ga su nan za mu gani, kuma su ma suna fitowa a ƙarshen kalma kamar dai kowane irin tanwini. To yanzu insha Allah za mu bi su dalla dalla muka karanta su. Un, bun, tun, thun, jun, hun, khun, dun, dhun, run, zun, sun, shun, sun, dun, tun, zun, un, ghun, fun, qun, kun, lun, mun, nun, wun, hun, yun. Wannan su ne a tare da kowane harafi, kuma su ma kamar da muka gani harafi ba a ƙara mai komai ko a sauya mai fasali illa alifin ne da take komawa tsurar alhamza. Sai abin da aka saba a gaba shine wannan za mu karanta ga sunan alkalimatu, kalmomi za mu karanta su yanzu. Samujun, samujun, dilarun, tilarun, hadiyun, hadiyun, tirughun, tirughun, hurithun, hurithun, kitamun, kitamun, rishayu'un, rishayu'un, zurafukun, zurafukun, qubalayun, qubalayun, wariduhun, wariduhun, tamilun, tamilun, shiyalusun, shiyalusun. To wannan kenan muka kawo ƙarshen darasinmu na 7 insha Allahu. Sai mun haɗa darasi na gaba domin jin koyan abu na gaba wanda shine sukun. Allah ya sada mu da alkhairinsa, amin. Sannan muna ƙara tunatar da jama'a dai har kullum su ci gaba da yawan bibiya da kalla domin ƙara fahimta da ƙara ƙwarewa. Ma'assalam.
Shirin Ashwar 360 TV ƙarƙashin jagorancin kamfanin Ashwar Media.